Da mutumin kirki fa ake tutiya. Dan ka zo kana wasa wani mutum cewa ‘ya'yansa guda 10, ‘yan fashi biyar a ciki, marasa aikin yi uku, masu rawa a kasuwar garinsu biyu. To kaga ai har yanzu yana da ‘ya'ya 10, amma ina abin buga ƙirji a ciki? To tun da ka ji an ce annabi da kansa ya ce ku aure ku ayayyafa, zan yi tutiya da yawan ku, to babu shakka ya nuna mu zamanto mutanen kirki. Zai yi tutiya da yawan mu don mun kaɗaita Allah da ibada, ba mu dogara da guru ba, ba mu dogara da laya ba, ba mu dogara da camfe-camfe ba, ba ma shan giya, ba ɓarayi ne mu ba, ba 'yan luwaɗi ne mu ba, ba 'yan cin naman jama'a ne mu ba, ba azzalumai ne masu taushe na baya ba, ba marasa da'a ne mu, marasa ganin girman na gaba da mu ba. Mutane ne gangariya masu imani, masu aiki na gari, masu ganin girman na gaba da su, masu tausayin na baya da su, masu gaskiya, masu amana, masu cika alkawari wanda ba mayaudara ba. To da wayannan ake tutiya. To fi sabilillahi, taimakakeniya in babu ita, ina amfanin tara al'umma? Irin masifar nan da take faruwa a zamani, mai gida da 'ya'ya 15 shine da kawo abincin safe da rana da yamma, gonarsa gaba ɗaya ta yi yayi, duk 'ya'yan nan ba mai iya zuwa gona ya taya ma. Sai hantsi ya yi, 'ya'yan wani ya zo ya ce a raka shi gida a je yanzu an sauke kunu, amma ba barkonansa a cikin shekara 5 bai taɓa ba babansa kwandon tumatir ba. A cikin shekara 2 bai taɓa kawo 2,000 ya ce baba na ga ka fara furfura, ga amfanin yawanmu, ungo 2,000 in taimaka maka, don tun muna yara an karantar da mu wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wa taqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ga nawa taimako. Sai zamanto ga mu da yawa, amma ta kai ta kai. Ko ce ba ne mutum ya yi za shi gida sai ka ga 'ya'yansa da babban da waye sun hankali da leda ta ce ba ne, sai wannan ya bi lungu ya karɗaɗa, wai ga baba nan yanzu, sai ce a karɓi leda ba a shiga da ita gida da daddawa da tumatir a ciki, kada je gamu da budurwarsa ta dariya. Ina tausayin iyaye? Ina taimakawa? Tunda ba taimakawa, wannan dattijo ya haɗu da aiki. Kuma ina ma da a bar shi lami lafiya, sai a ta dumo mar ɗaya da ce ga wannan ya falle wani da mari, ko ya huda cikin wani, ko ya wa ‘yar wani ciki, ai ɗanka ne, hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Ina wa ta'awanu alal birri a nan? Shin Allah ya ce mu taimakakeniya akan aiki na gari ko bai ce ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da al'ummar musulmi a ƙasar nan mun san wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Mutanen da muke da su a majalisar dattijai duk da sun ɗebi samarin nan namu ta hanyar buɗe ƙananan masana'antu da ɗaukansu su kai su Abuja su kewaye su, mai sa hannu a ganka masallaci ɗan garinku. Amma yawanci da muka yi zaɓe, to su Sisiliya kakarsu ta yanke saƙa. Sai ka ga mutum naka wanda an bar wa'yansu yaran a jahilci suna ce sai ka yi, amma ba zai ɗauke su a masinja ba, ba zai ɗauke su a wani aikin da zai ba, sai kewaye jikinsa da kafiran da sun ƙi jinin manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi ma suka gan shi da riga da wando da rawani sai sun yi baƙin ciki, sai ce sai sun sa hannu a gan shi. Ina zaɓen da muka yi masa? Oho.
In an yi haka an riƙe amana, an taimaka wa juna? Amma da mu mun taimake shi da addu'a alheri, shi ya taimake mu da ƙananan masana'antu da manya gwargwado, ci gabanmu zai tsaya a haka? To sai na ƙasa su ta tsinewa wa'anda aka zaɓa, Allah wa kaza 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 kaza. In aka tsine masa kuma har yanzu kun shiga uku. Ko kana jin aka tsine wa babba naka, kai kan ai ka kaɗe. To kaga baka taimake shi ba. Sannan kuma wai mu yadda muke ɗaukan taimako, duk wanda aka zaɓa ya shiga ofis ko aka ba shi ofis, da ya zo gida kowa da kowa, ni ma bana an ce sadaki kaza zan biya, wance an ce kaza kaza, sai ku tattare shi. Mai ma'anar wannan? Ya je sato kuɗin gwamnati ya zo ya raba muku, ku yi warwaso. Wata rana a kama shi a faffalla marmari, a nuna shi a talabijin, ana ce ga fuskar makaryaci, ga fuskar mai ha'inci. To a nan wane ci gaba aka yi? Ana hakan ko ba a yi? Abin da yake gaban mu kenan. Wallahi tallahi wannan gudunmawar da muke nema, idan kowa zai aiki da tsarin musulunci, kai yawan mu ba ya kai. Wallahi tallahi yawan mu ya kai. In mutane suka ce to duk ga 2,000 2,000 a kai, wanda ya kai ya ba da 10,000 a kai, da yanzu mun zo mun ga motocin banki da ma'aikata suna ƙoƙarin tashi da abin da muka tara don a tafi da shi a yi mana garnanniyar makaranta mai cike da kayayyakin karantarwa, mai malamai wanda yake ƙwararru. To sai zamanto ba mai taimakon juna, 'ya'ya a watsar da su a ɗakin duniya su dinga bin kurman layi suna dintse agwagi da kajin na wanda ya kiwata. Su ba su yi ba, wanda ya yi an sace mar. Anya wannan tafiya za ta haifi ɗa mai ido? Ai ba ma waya ce a'a ba, ba ta haifa ba. In ta haifa, ya aka ake ana harbe mana alarammomi a Maiduguri, Inyamurai na harbe mana alarammomi, an rasa mai magana a ƙasar nan. Yaya aka yi ba inda ake zuwa ana kashe mai addini sai arewacin Najeriya, an rasa mai baki a ciki? Digirorinmu siyasar tumaki ta cinye shi. Yawa, wai Bahaushe ya ce wai tinkiya idan kura ta kawo mata hari ba ta ƙara, sai ta ce wai mu karta da ido. In ta kama ɗaya sai a yi shiru, wai a karta da ido. Ka gani a gani na siyasar awaki ta fi basira. Don su awaki da suka tashi siyasar suka ce, a kar mai wasa da watsa labarai, kar mai wasa da gidan rediyo da talabijin. Kowace kura ta kai ta ce miya. Sai a kawo haɗa wato gudunmawa ko? To yau arewa mun rasa waye babba, waye yaro, waye malami, wane ne ɗan siyasa, wane ne kaza. Inyamuri wanda kwanan nan turawan mulkin mallaka suka zo suka same shi baya da mai unguwa. Aka samu 'yan kwaɗayi suka tattara mu duk yawan mu. Tanaka wuta na sauro da muka yi ba za ka ce to a je a karɓo kuɗin diyayi a ce shi ya ci zaɓe. Yau gashi gaba ɗaya duk inda za mu zo don yaudara ko ina an yi wani yashi, wai sojoji wai su suna ɓoye a jikin yashi. Wanda ƙarya ce tsantsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi suke nunawa na rashin tsaro a Najeriya yaudara ce tsantsa. Don kuwa da yanzu ba ma cin kasuwa tsakaninmu da juna, da yanzu ba ma zuwa gona tsakaninmu da juna, da yanzu ba ma zuwa duba zumunci tsakaninmu da juna, da yanzu ban iya fitowa daga gida na zo wajen ku ba, inda rashin tsaron ya kai haka. Ai da aka tashi ana duba ƙasar da ta fi ɓarna a duniya, Najeriya ba ta zo ta ɗaya ba, ba ta zo ta biyu ba, sai da ta zo ta 32. Ashe muna da kirki. To, amma ka zo ka ɗauki mutumin da baya sallah, baya azumi, bai san Allah ba, kuma wayanda suka ce sun san Allah ma sun lalace, sun zama mushrikai, ana cin naman mutum da su a ɓoye. Rabbi sallim sallim. To jama'a, ya za mu yi kenan? Mu koma ga Allah.
Ta.